Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai buɗe Dr. Bernard Doro a matsayin sabon minista. Gwamnan Zamfara ya ce matsalolin tsaro sun ragu sosai a jihar. Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya fara zaman ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Bernard Muhammad Doro daga jihar Filato a matsayin sabon minista. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Sanarwar ta ce naɗin Dr. Doro zai buƙaci amincewar Majalisar Dattawa kafin ya fara aiki. Wannan na zuwa ne bayan zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC Farfesa Nentawe Yilwatda, wanda ya riƙe muƙamin ministan jin ƙai a baya, ya hau sabon muƙami a watan Yuli. An haifi Dr. Doro a ranar 23 ga Janairun shekarar 1969 a garin Kwal, ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato, kuma yana da fiye da kimanin shekaru 20 na ƙwarewa a aiki, inda yake da digiri a fannin sanin magunguna, shari'a da sauransu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce matsalar tsaro a jihar ta ragu sosai inda aka kwatanta da shekarun baya, inda ya bayyana cewa tsoron 'yan bindiga ya ragu a mafi yawan yankuna. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya fitar bayan taron majalisar zartarwa karo na 18 a gidan gwamnati a Gusau, Gwamna Lawal ya ce gwamnatinsa ta samu ci gaba wajen dawo da zaman lafiya a yankunan da suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Ya kuma buƙaci mambobin majalisar da su ci gaba da aiki tare da jama'arsu da sauran jami'an gwamnati domin tabbatar da ɗorewar wannan ci gaba da kuma inganta mulki a faɗin jihar. Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya NMA reshen jihar Kaduna ta yaba wa Gwamna Uba Sani bisa irin ci gaban da ya kawo a fannin lafiya cikin shekaru 2 da yake mulki. Ƙungiyar ta ce gwamnatin ta zartar da dokar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da sabunta asibitoci a matakai daban-daban, aiwatar da sabon tsarin albashi ga ma'aikatan lafiya tare da ware kaso mai yawa na kasafin kuɗi ga fannin lafiya. A cewar ƙungiyar, waɗannan nasarori sun taimaka wajen rage barazanar ficewar likitoci daga jihar da kuma inganta ayyukan kiwon lafiya a yankunan karkara da birane. Ƙungiyar ta NMA ta naɗa Uba Sani a matsayin uban ƙungiya tare da bashi lambar yabo ta ƙasa don yaba ƙoƙarinsa. Haka kuma gwamnan ya yi alƙawarin ci gaba da tallafawa harkar lafiya a jihar Kaduna. Kotun Chester a ƙasar Birtaniya ta yanke wani ɗan Najeriya mai suna Lucius Njoku hukuncin watanni 16 a gidan yari bayan ya amsa laifin yin aikin jinya da sunan wata mace a asibitin Countess ta Chester da ke Cheshire. Rahotanni sun nuna cewa tsakanin watan Fabrairu da Afrilun shekarar 2024, Njoku ya yi aiki a sashen ba da agajin gaggawa na asibitin da sunan wata ƙawarsa 'yar Najeriya mai suna Joyce George, wacce ta ba shi damar amfani da bayananta. Babu wani rahoton lahani da aka samu, amma jami'an tsaro sun ce lamarin ya tayar da hankalin jama'a kan tsaron asibitoci. Alƙalin kotun John MC Gaba ya yanke masa hukuncin watanni 16 amma ya dakatar da aiwatar da shi na tsawon shekara ɗaya tare da aikin sa'o'i 80 na hidimar al'umma da kuma biyan tarar fam 239. Rahotanni sun ce Joyce George ta tsere zuwa Najeriya yayin da ake jiran matakin da hukumomin shige da fice za su ɗauka kan Njoku. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya isa gidan yari a birnin Paris domin fara zaman ɗaurin shekara 5 da aka yanke masa bisa zargin shiga cikin wata ƙungiyar laifi mai nasaba da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi. Sarkozy mai shekara 70 ya ci gaba da musanta laifin da ake zarginsa har zuwa ƙarshe, inda ya wallafa a shafinsa na X cewa hukuncin da aka masa babban abin kunya ne a tsarin shari'a. Yana mai cewa binciken da aka yi ya ta'allaka ne da wata takarda da aka tabbatar da cewa ƙirƙirar ta aka yi. Kotun ta yanke masa hukunci a ƙarshen watan Satumba tare da umartar a aiwatar da shi nan take duk da cewa ya ɗaukaka ƙara. Bisa tsarin doka, Sarkozy na da damar neman beli bisa wasu sharuɗɗai na musamman saboda shekarunsa. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu zai buɗe Dr. Bernard Muhammad Doro a matsayin minista. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya ce matsalolin tsaro sun ragu sosai a jihar. Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya fara zaman ɗaurin shekara 5 a gidan yari.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance da ku lafiya.